Yake cewa zai mai da ƙuri'un APC 15,000. Ai na ta cewa zai mai da ƙuri'un APC 5,000.
In dai muna nan, wannan siyasa ta Abdullahi Umar Ganduje, mutumin da ke tun da ike bai taɓa cin zaɓe ba.
Kana ganin kuna da rai da numfashin da za ku iya
Kwankwaso, in dai Kwankwason da ne da muka san shi,
Ƙuri'a ƙasa da 15.
Wallahi yanzu ba shi ba ne.
Na yi rantsuwa ta kafara.
Amma duka kowa zai karɓi sakamakonsa a hannun 2027.
Ai Abdullahi Abbas lokacin da aka makure shi a siyasar Gwale, ai bai sami yanci ba.
Kwankwaso ya ɓata kowa a jihar Kano, ya ɓata al'ummar Kano, kowa ya zo nan da Kwankwaso.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirin Zo da Hujja. Mun karɓi baƙuncin Ibrahim Soja Kantin Kwari da Ismaila Murtala Zawa'i. Zawa'i a matsayinsa na babban mataimaki na musamman ga gwamnatin jihar Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf akan harkokin yaɗa labarai, yayin da Ibrahim Soja kuma yake babban hadimi ga tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje wacce take da ƙasa a ƙarƙashin Bola Tinubu a wannan lokaci.
Mu shugaban APC Media Forum.
APC Media Forum.
Gawo na Garo.
Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi wani lafazi cewa a shekarar 2027 zai zabtare ƙuri'ar jam'iyyar APC a yankin Arewa, musamman a Kano, yake ganin ba za ta kai ga samun ƙuri'u 15,000 ba ma in aka fafata. Zawa'i, me kake ganin ya sa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya samu ƙarfin gwiwar wancan ikirari? Wace hujja Kwankwaso yake da ita, wace al'umma yake da ita, wane goyon baya yake da shi ga mutanen Kano da Arewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya ya ƙara tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dama jam'iyyar APC jam'iyyarsa ce, shine ya kafa ta, shine ya halicce ta a Najeriya, shine ya raɗa mata suna a jihar Kano lokacin da Muhammadu Buhari izo, ice APC za ta haɗu da Ajigarau, kuma ta haɗu, kuma aka tabbatar da ita, Buhari ya tabbata, kuma zuwa yau APC ta zama jam'iyyar zaluntar al'umma, jam'iyyar cutar da talakawa, jam'iyyar ƙirƙiro abubuwa waɗanda al'umma za su shiga cikin wahala. Tun daga zuwan Buhari zuwa yau, jam'iyyar APC duk mutumin da zai zo ya kare darajar al'umma talakawa ta mamaye shi, ta haɗa rigima a jam'iyyu, musamman jam'iyyar PDP wacce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ita dama zai mai da ita ƙuri'a ƙasa da 20,000, kuma a zaɓen gwamna ta samu ƙuri'a 15,000 duk faɗin jihar Kano, local government 44, mazaɓa 484, sama da akwatuna 8,000 a jihar Kano, amma jam'iyyar PDP ta samu wannan ƙuri'a. To haka zalika jam'iyyar APC a shekara ta 2027 za ta samu ƙuri'a ƙasa da 15,000 da ikon Allah a jihar Kano, kamar yadda Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗa, duba da irin manufofin da Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu ya kawo. Duk ɗan Najeriya, duk ɗan jihar Kano wanda yake ya san abin da yake, ba wai musulmi ko wanda ba musulmi ba, ko ma waye, a irin yanayin da aka zo cewar yau ana so a karya arewacin Najeriya, duka gwamnonin na Najeriya, musamman gwamnan Bauchi ya faɗa, idan aka ɗauko wannan abin da su Barau suke so su tabbatar na cewar a ƙirƙiro har dokar haraji, duka jihohin nan za a ɗebe harajin a mai da shi kudu, musamman jihar Lagos. Gwamna na biyu da bai bayansa shine Gwamna Abba Kabiru Yusuf, suka ce ba su yadda ba. To wannan ita ce lamba ta farko da take nuna cewa jam'iyyar APC za ta samu ƙuri'a mafi ƙanƙanta a Najeriya, mafi ƙasa a jihar Kano.
To amma Zawa'i, ba fa gwamnatin APC ba gwamnatin ba Zawa'i, jam'iyyar APC ba jam'iyyar PDP ba ce, tana da mulki ita a ƙasa.
Bayan harkar haraji.
A lokacin kuma da kuka fige wa PDP gashi, ba ta da mulki.
Tana fa da mulkin, muna cikinta da mu a ciki a 2019. Kwankwason nan izo gaba ɗayan mu da suka bi da Alasar da su Kawu da mu da duk wanda ka sani da su Ibrahim Sojan, amma jam'iyyar na ta kada mu, jam'iyyar PDP nan da take hannun Kwankwaso ta kada jam'iyyar APC nan a jihar Kano. Muka dawo 2023, duka Allah ya ebo mu ida da mu wannan tsarin har da su Kawu, kuma Kawu ya faɗa a duro, babu shi, babu jarumi, ba waye, ba waye, ba waye, amma Kwankwaso da Kwankwasiya suka kayar aka ci zaɓe. Ai a tarihin Kwankwaso tun daga 99 ba a taɓa kada shi a zaɓe ba. Inda da lokaci zan baka tarihi duka Malam Ibrahim Shekarau zaɓukan da ci, zaɓe ɗaya Malam Ibrahim Shekarau ci na 2003, amma bayan wannan zaɓen, zaɓe na biyu 2007, Idan ka ɗauna inda ka ɗauko ƙuri'a Tudun Wada Ɗan Kade ƙasa, Shekaru bai ci zaɓe ba. Da aka dawo Ta Kai, Kwankwaso ne ika da Ta Kai. Da aka dawo Ganduje ne ici zaɓen da ici zaɓe da ƙuri'a da ba a taɓa ci ba, saboda Kwankwaso ya dafa shi. Muna gaya musu cewa dukkan rigingimun da suke cikin jam'iyyar APC, rigima 19 ce a cikin jam'iyyar APC. Ganduje yana rigima da mutum 29 a cikin jam'iyyar APC. Kowa baya son kowa. Inda da lokaci zan gaya ma gidan kowa, tun da kan Murtala Sule Garo, Gawuna, Tigwarzo, Ata, Barau, Bakwana, Muntari Ishak, Abdullahi Abbas da dukkaninsu su tumfafi. Kowa zan gaya ma lambasa dan ga 'yan ƙaramin rigima nan a ciki ƙarƙashin Soja da Aminu Black. Wannan rigimar rigima ake da Murtala Sule Garo, domin shi Black na Murtala ne, Soja Abdullahi Abbas ya ɗauke shi da Fa'izu domin a baranta wancan gida.
Yana da ƙarfin gwiwar cewa Kwankwaso.
To ai ni mamakin ma da nai, shi wannan yaro Zawa'i, ai kaga yaro na ne. To amma shi irin wannan program idan ya zo ya haɗa ka da ɗan cikin ka ba za ka iya yi. Yaro na ne wanda nake aikensa siyasa, ya tafi gidan rediyo wancan ya je can. To amma ita siyasa haka take.
Kwankwaso kuma da Ganduje, waye yaron wani?
Ai Kwankwaso ne yaro, ai Kwankwaso ne yaron Ganduje. Ai ba dan Allah ya taimaki Kano ba a wannan demokuraɗiyya, ba ma fa demokuraɗiyya yanzu ba, irin ta da wacce aka yi lokacin nan duk muna yara. Allah ya ji kansu Baba Musa Gwadabe, Allah ya ji kansu Malam Alhaji Sanata Hamisu Musa, Allah ya ji kansu Muhammadu Abubakar Rimi. Su ne suka san me aka yi a wannan lokaci, su ne suka san wace irin alfarma suka roƙi Ganduje yi wa Kwankwaso. Domin shi duk mutumin da yake bin maganar magabatansa a siyasa ko ba a siyasa ba, ai zai ci nasara. A lokacin ne fa magabata a Kano waɗanda suke iyayen Kwankwaso suke iyayen Ganduje a siyasance suka ce da Ganduje ya haƙuri. Na farko da kuɗin Ganduje Kwankwaso ya fito siyasa, Allah ya taimake shi ya ci.
A wancan To amma yanzu Soja, ka yarda cewa Kwankwaso zai iya lalata Ɗaiɗaita APC Arewa da jihar Kano.
A wancan tarihin. A ina zai lalata? A ina zai lalata? Mutumin yanzu Kwankwaso in dai Kwankwason da ne da muka san shi yanzu ba wallahi yanzu Wallahi yanzu ba shi ba ne.
Ƙuri'a ƙasa da 15.
Dalili, Kwankwaso ya ɓata wa kowa a jihar Kano, ya ɓata al'ummar Kano, kowa ya zo nan da Kwankwaso.
Ba za su ba shi goyon baya ba.
Abba! Abba mutumin kirki ne, ba wanda nake shakka, ba wanda nake tsoro. Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, mutumin kirki ne, kamar abinci ne mai daɗi da kaji da zabi da salak da komai, amma akan bola. Dalili na shine, da a ce irin riƙon hannun da aka yi wa tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, aka ce shiga can, aka ce tafi can kai karatu ƙasar waje, duk abin da ka sani na harkar karatun mai girma tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso da harkarsa ta siyasa da nasarorin duk da ya samu, Allah ya ji kan waɗannan magabatan, su ne sala. Amma yau siyasa ta lalace, yau siyasa an ɗebo irin wannan yaran su Zawa'i, yaran mu a siyasance. Abin da yake bani mamaki, irin yaran nan sun Lagoda. To yau irin kirari da ikirari da Kwankwaso yake wa duniya, yake gaya wa duniya, yake cewa zai mai da ƙuri'un APC 15,000.
Zai ɗaiɗaita APC
Ai na ta cewa zai mai da ƙuri'un APC 5,000.
Zawa'i ya yarda.
Dalili, idan har tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce a kakar zaɓe in muna raye ta 2027, ka san komai a hannun Allah yake, ya ce zai iya mai da ƙuri'un APC 15,000 ko to na ta 5,000 ya mai da su. To da ita gwamnatin mai ci a yanzu, duk da akwai rigingimu, ban sani ba su har yanzu a cikin NNPP din. Ai Kwankwason ba ɗan NNPP ba ne, ai an kore shi. Ai NNPP wadda muka sani, wacce take halattacciya, take cikin tsari na hukumar zaɓe, ita ce mai kayan gwari, ayaba, lemo, gwanda, kankana, duk gasu su ne wanda suke janu, wanda suke registered, wanda doka ta yadda da wannan, ita ce jam'iyya. Su kuma tasu ita ce mai littafi, mai biro. Waye ake ku kuje ku fito da wannan tako? To amma ai ba shi da to Ai ba ma shi da jam'iyya.
Kana so ka ce ba shi da jam'iyyar ma da zai kada? To ai yana da al'umma, ina
Ai da Kwankwaso yana cikin jam'iyya, yana da jam'iyya a hannunsa, wancan ikirarin da ya ma sai in ce zan yadda, zan gaskata shi.
To ai al'umma Suna bayan sa ne ko suna bayan Ganduje?
Ka san me dalili? Idan Kwankwaso ya ce zai mai da ƙuri'un APC 15,000 a Kano, to ina tabbatar maka gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da yake cikin jam'iyyar NNPP, in dai APC za ta samu ƙuri'a 15, to ai mun ci zaɓe.
Su ko na yi imani ƙuri'a 1,000 ba su samu ba.
Ita NNPP.
A ba za su samu ba. Dalili, mu kalli halin haƙula'i da al'umma suke ciki, mu kalli halin da gwamnatin Kano ƙarƙashin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutumin kirki. Na gamsu Abba mutumin kirki ne. Da a ce an ƙyala Abba, da a ce mai girma tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso koma gefe yayi, yake ba wa Abba shawarwari a tsanaki, yi kaza, bar kaza, kulle can, rufe can, da haka ba za ta faru ba. To amma kamar yadda wa'in suke faɗa, Abba tsaya da kafar ka, wallahi ba zai tsaya da kafarsa ba. Ka san dalili? Abba a tarihin siyasar Abba Kabir Yusuf ba zai Kwankwaso mutunci na siyasa ba. Ya ni ɗin nan na gamsu, kuma kowa a jihar Kano, in dai ka san menene mu'amala Abba Kabir Yusuf da Rabi'u Musa Kwankwaso, to ka maganar ma ka ce Abba ya tsaya da kafarsa babu ita.
To in suna tare, ina APC a Kano kuma?
APC ai yanzu take ƙanshin ɗan goma. Kaga duk ɗan kasuwar da yake jihar Kano.
Za iya ce rigima ta.
Wannan yaro ka ƙyale wannan, ai kaddarar siyasa ta haɗa ka haɗa ni program da wannan yaron. Ka gan shi wannan da yana da kunya ma bai isa ya zauna inda na zauna ba. To amma me abin da nake so na tattara na haɗa maka shine, a jihar Kano, duk ɗan kasuwar da yake Kano, Kano ta Dabo tumbin giwa, Center of Commerce, cibiyar kasuwanci, duk ɗan kasuwar da yake jihar Kano gaba ɗaya ka gaya min ba wanda zai zaɓi jam'iyyar NNPP mai littafi ta Kano ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Amma fa ka tuna na ce ma mutumin kirki ne, kuma akwai mutanen kirki a cikin kunshin gwamnatin su, kwamishinoni mutane na kamar kwamishinan, A ai na ne kwamishinan land, ai mutumin kirki ne.
Mutanenka.
Ai kaga ni ba siyasa ce tsakanina da kwamishinan land ba, na gamsu na da kuma tun kan ya zo kan kujerar nan akwai alma'amalat. Amma duka Allah Ubangiji ya kai mu lokacin da za a fito a kaɗa gangar, su dasa bama-bamansu na siyasa, mu dasa namu. Na rantse da Allah, ina mai tabbatar maka, ka san tsakanin Rasha da Ukraine, duk duniya ta yadda Rasha ba sa'ar Ukraine ba ce. Rasha za ta iya ɗauko Ukraine ta sa ta a cikin wata local government ɗin tata. To haka muke kallon jam'iyyar NNPP da wa'annan yaran 'yan Kwankwasiya na ƙarshen zamani.
A Kano.
Tarkacen siyasa ya haɗa mu da wa'yansu mutanen, amma duka kowa zai karɓi sakamakonsa a hannu 2027. Amma baka tuna maganar Kwankwaso, ai bari in gaya maka, bari ba a haɗa kaɗa hanta.
Ka hantar
Bari ranar da Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa mai cikakken iko, ya duro kanan ya fara nasa bankaɗe bankaɗen, ya fara magantuwa, ka gani akwai wani ɗan Kwankwasiya da zai fito har ma ya iya sa rai zai ci zaɓe?
Ibrahim Soja Kantin Kwari kenan na jam'iyyar APC Gandujiya.
Babu. Ina gaya maka.
Zawa'i, mun sake dawowa turmi na biyu kusan na ƙarshe kenan.
Na'am.
Kamar yadda ya ce idan shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ya sauko Kano ya fara kalamai, ya fara zantuka, ya fara falsafar siyasa, kalmomin Kwankwaso ma za a iya nemar sa a rasa. Ga ɗan aiken Ganduje, shugaban jam'iyyar APC, ya zo ya yi irin wannan tada ƙura. Yaya ka kalli kalaman Abdullahi Abbas na farko da na biyu?
To ai tun daga kalaman Ibrahim Soja Kantin Kwari da yake cewa ni yaransa ne, to ni iyayen gidansa su ne abokan siyasa ta.
Kamar wa?
Ƙananan iyayen gidansa kuma su yarana ne. Dan babban yaro na a siyasa Fa'iza Alfindiki.
Uzu billahi.
Domin ni Fa'iza Alfindiki mu ne fulakan da muka fara ɗauko shi muka kai shi gidan Abdullahi Abbas. Mu ne muka fara ɗaure masa gindi idan shugaban Kwankwasiya Media Forum. Mu ne muka ɗaure masa gindi muka ba shi shugabancin ƙungiyar raƙumi da akala zaman Kwankwasa. Shi raƙumi da akala ne na Kwankwaso, ba shi da ra'ayi sai yadda Kwankwaso ya kaɗa shi. Mu duk wani tugun mu ne, mu muka gina shi, mu muka yi masa haka. Fa'iza Alfindiki ni na kai shi gidan Abdullahi Abbas ne masa gurbi, yau kuma shi ne uban gidan soja.
Wannan gaskiya ne, faɗi ka ƙara faɗa.
Yau mu kuma soja ciyaman na Media Forum, yau kuma shugabannin Media Forum sun nuna Kwankwasiya, mu ne muka naɗa su. Sa'an soja ne Nura Kwankwashi.
Yara na
Mu trustee ne, mu ne sarakuna masu naɗa sarakunan siyasa.
To kaga wannan yaron.
Ni ɗan sarki ne mai naɗa sarakunan siyasa.
Ba yake faɗa ba gaskiya ke faɗa ba. To ai kaga wannan yaron ya ma raina Okay, raina ni ma kake kenan.
Kuma Abdullahi Abbas.
Zawa'i kamar
Abdullahi Abbas Barau Jibrin.
Ka ma raina ni kenan. Okay.
Ni abokan siyasa ta ne.
Da Abdullahi.
Ƙwarai kuwa.
Ya kaji kalmomin Abdullahi Abbas a Kano?
Lokacin Ai Abdullahi Abbas lokacin da aka makure shi a siyasar Gwale, ai bai sami yanci ba.
Na farko da ya ce ko da tsiyan nan tana nan.
Ko da tsiya tsiya tana nan.
A dubu biyu
Bara in kai Bara in kai ka.
Ko da tsiya, ko da tsiya tsiya.
Na biyu da ya ce kuke kai ɗalibai waje
Bara in sauka. Ya ƙyale shi, ina magana, ƙyale magana ta mana. Da izo Abdullahi Abbas bai shi da yanci a ƙaramar hukumar Gwale.
Bai sami yanci ba lokacin da ɗan waliyin Allah Profesa Hafiz Abubakar ya makure siyasarsa. Sai da aka ce aka je suka yi ƙasa, suka bi malamai da abin da aka suka ce ba za ku yi tasiri ba, ba za ku yi nasara ba, sai ku ɗauko ɗan malam jikan malam, Malam Isma'ila Murtala Zawa'i. Zuwa na gidan na busa gidan rai, har ma nake cewa yadda muka dama haka za a sha. Wannan ce ta bai tasiri. Mu duk wannan makaman da asararun da sirrin na janye su. Tun da na janye su, Abdullahi Abu zai wulaƙanta yake a siyasa. Kaga ya ƙara tasiri. Tun da na bashi ice ko da tsiya ko da tsiya tsiya.
Ko da Wannan gaskiya ne.
A ranar Allah ya la'ance shi.
A ba gaskiya ka faɗa ba.
Bayan yawan nan Yace kada Allah ya kiyaye.
Ba gaskiya bane.
Tun da ranar Allah ya ƙara kiyaye shi.
A siyasa yake magana.
A cikin musibar siyasa yake.
A siyasa yake magana.
Siyasa sai in ka kula duk jami'an siyasar nan, mai girma Mutari Ishaq ya kasai rigima yake da Abdullahi Abbas sai ya ga bayansa. Mai girma ba kwana rigima yake da Abdullahi Abbas sai ya ga bayansa.
Sun gaya ma haka?
Mai girma Tabbafi Inda ba sa rigima za su fito neman takara?
Su suka gaya maka? A'a, akwai fa kotu.
Ku kuna neman Abdullahi Abbas.
Kaga wannan yaron Wallahi sai ya je kotu.
In baka manta ba, ba rai yanzu
Wallahi kama za a yi.
Ai masu
ba rai yanzu.
A'a, yana implication.
Masu kallo
Ba rai yanzu.
Ka kankare fa
su ne
Ba rai yanzu.
implication yake faɗa. An yi da kai suka yi.
Ba rai yanzu.
Ai billahi Wannan wallahi sai na nade shi.
Mun yi muhawara. Mun yi muhawara da Ibrahim Soja, na yi rantsuwa ta kafara.
Mace.
Nace billahi allazi la ilaha illa huwa.
Lokacin ana iskon.
Nasir Gawuna ba zai zo jihar Kano.
Ai ya zo.
Ya yi rantsuwa ce Nasir Gawuna.
Ai ce mana zaɓe Ai ya zo.
Ai yau bai kafara ba. To ni dan waliye ne, ni dan malamai ne, kuma ya yabi Abba, ya ce Abba mutumin kirki.
Har gobe bana nadama.
Ya ce Abdul Jabbar Garko Wanda zai kori Kawu Sumaila.
Mutumin kirki ne. Mutumin kirki ne. A bana cikin wannan layin kuma. Ni ba ce ma ba, a bana.
Yana tallan Abdul Jabbar Garko shine gwarzon shekara a Kano ta Kudu.
A?
Wannan shekarar- Mu muke neman masa.
Shi Abdul Jabbar Garko ya ce ma yana neman kujerar kawo.
Yanzu Zawa'i abin
A to ai kaga wannan rigima za ta hada.
Mu muke da
A rigima zai hada.
Abin da masu kallo suke so su ji.
Bari in gaya ma.
Kalmomin Abdullahi Abbas cewa tsiya-tsiyan nan tana nan za ku ganta a
Ai duk ɗan Kwankwasiya ba wanda yake tsoro a duniya, bari in gaya maka.
Ba ta da hankali.
Wallahi da Abdullahi
Duk ɗan Kwankwasiya ba wanda yake tsoro a duniya irin Abdullahi Abbas.
Da Abdullahi Abbas da ɗan jaririn da aka haifa yau a wajen Ismail Murtala Zawai.
Bari mu dawo.
Uzu billahi.
A siyasar Kano.
Wallahi ɗaya suke. A siyasar Wallahi ɗaya suke.
Gaskiya na butulu ne. Kai wallahi sauƙi.
Ba wanda na raina a siyasa irin Abdullahi Abbas.
Kai butulu.
Don ba jami bane.
Wallahi butulu ne kai.
Iyakacin Abdullahi Abbas akwati biyar. A kuma akwati biyar ɗin yanzu Abba Kabir Yusuf ya yi maganinsa. Yau duka gidan Abdullahi Abbas, duk wanda ka sani a siyasar Gwale rigima ke tun da kan kawo Idris rigima suke da Abdullahi Abbas. Abdullahi Sarki rigima ke da Abdullahi Abbas. Yakubu Sakatare rigima ke da Abdullahi Abbas.
Amma ana cewa jarumi ne. Shi wannan
Umar Jibrin Umar Jibrin masu to
Jarumi ne.
Ke ƙara mar.
ina tsabar rashin adalci.
Kaga Kwankwasiya ba wanda yake jarumta Abdullahi Abbas.
Ina so in gaya maka tsabar rashin adalci.
Ka san waye san Abdullahi Abbas a Kwankwasiya?
Yanzu
Tsaya mu
Rabi'u Musa Kwankwaso wallahi.
Cin amanar Cin amanar siyasar da Abdullahi Abbas
Tsaya mu zagayo.
Ai Kwankwaso Abdullahi Abbas shine sa'an.
ya yi wa Murtala Kai, yanzu Aminu Bilal Gwale fa.
Abdullahi Abbas Rabi'u Kwankwaso shine sa'an sa wallahi.
Aminu Bilal Irin biyayya da ya musu.
Kaf Kwankwasiya.
Soja, bari mu zagayo kan-
Kaf Kwankwasiya.
Aminu Bilal. Yau Aminu Bilal.
Ai bai kamata in ba wannan yaron ba. Wannan yaron yaro na ne wallahi. Kaga Bar kunyar yaro.
Ya kasa magana. Ya kasa
Kaga bari in gaya maka. Ai kaf a Kwankwasiya.
Siyasa ne.
Kaf Kwankwasiya ba sa Abdullahi Abbas, na rantsa da girman Allah irin Bari in gaya maka.
Horon Rabi Horon Abba.
Kaga Kaga bari in gaya ma. Kaga wannan saboda yare na kaga.
Media awareness Nace wallahi Gawuna ba zai zo ba.
Kaga wannan yaron. Kaga ai Gawuna yanzu.
Har abada.
Ai Gawuna ai ya zo.
Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad.
Bari in gaya ma. Bari in gaya maka.
Dan wani
Ina zuwa.
Kana rawa a cikin filin
Ya zo.
Yi rawar ba yaro na bane.
Duk gaba da Soja.
Kaga wannan yaron. To kaga bari in gaya maka. Malam Aminu.
Malam Aminu Birnin Kano ke.
Malam Aminu. Malam Aminu.
Wannan yaron na Ni nake sakatare.
Wannan ni na bashi sakatare. Kungiya ta ya dinga caji a biyar.
Domin sakatare.
Gashi kaga wannan yaron ya dinga amfani da takarda da sunana yana karɓo kuɗaɗen mutane a
Na tafiyar siyasa.
Soja.
ƙungiya ta, na dakatar da shi.
Zawa'i, kana da sakan 30.
Bari in gaya maka. Bari in gaya maka. Ai yanzu sakan ɗina ne.
A'a, nasa ne.
To shikenan, ina jin ka.
Yana da sakan 30 zai ɗaure baki ɗaya.
Na'am.
Na'am.
Da me za ka rufe, musamman kana ganin kuna da rai da numfashin da za ku kai 20?
Matattu.
In Allah ya raya mu da rai da lafiya.
A siyasance, rai na siyasa.
A siyasance, rai na siyasa mu da rai ma na mahalicci. In dai muna nan, wannan siyasa ta Abdullahi Umar Ganduje, mutumin da ke tun da yake bai taɓa cin zaɓe ba, mutumin da mazaɓarsa ta Ganduje ta kore shi, Dawakin Tofa ta kore shi, jihar Kano ta kore shi, Najeriya ta kore shi.
Amma ba Ganduje ne zai ci zaɓe ba, Tinubu ne.
Tinubu, wannan abin da ake faɗa duk Najeriya
A in ya isa ya ce Tinubu zai ci zaɓe ba.
Ta ɗau saiti.
Ai su ma Kaga.
12 na rana. Mun gana su.
Asuwa.
Waye zai kare shi?
Najeriya.
Waye zai kare shi? To ya gama.
Zawa'i.
To kaga To bari in gaya maka.
Soja.
Kaga wannan duk abin da yake faɗa maka.
Ya gaya ma tsakaninsa da girman Allah, wallahi abin da ya faɗa duk ba gaskiya ya faɗa ba.
Kun ga ƙyale shi nake aiki sa, amma saboda jarumi ne ni.
Amma barin aika mu da saƙo.
Ba gaskiya ya
Duk Kwankwasiya kaf ɗinta, cikarta da batsewarta, wallahi ba wanda suke shakka suke tsoro jarumi wallahi irin kalaman Abdullahi Abbas. Ka san me?
Kalamansa ko aikinsa?
Dan sarki ne, jikan sarki. Ya gaji sarauta, ya gaji ilimi, ya gaji kuɗi, ya gaji kasuwanci.
A dan hakimi ne. Dan hakimi ne. Dan dan galadima ne. Ka daina ƙazafi.
Duk abin da ka sani a duniya Abdullahi Abbas, Prince Abdullahi Abbas, dan sarki, jikan sarki.
Dan galadiman Kano ne. Ka fahimta? Jikan sarki. Dan galadiman Kano, jikan sarki.
Kana ji na ko? Duk Kwankwasiya ba wanda suke shakka irinsa.
Amma ba dan sarki ba ne.
Ka san me dalili? Saboda shi zai ba su ruwa kuma shi zai ba su tsoro. Ai irin kala ai ba wani yare.
Amma zai ma kai zai kai 27 a shugabancin jam'iyyar soja.
Bari in gaya ma, ba ƙwarai kuwa, no going back.
A ba zai kai ba. Ba zai kai ba.
Ai zai kai.
Ai tai nasa ta kare.
Ai ba wani dan tana su kai da yau da gobe da jibi.
Yanzu na ji Bashir Jafar Bashir Jafar ko ne ya fito ya fito
Abdullahi Abbas shi ne shugaban jam'iyya, ya daina shiga mun ɓangare.
Zawa'i.
a kake sai mu da magana.
Ina gaya ma, Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyyar mu na yau, shine shugaban jam'iyyar mu na gobe, shine shugaban jam'iyyar mu na jibi da gata.
Ka san ba su da ilimi. Ka san duhu da girma duhu.
Duk abin da ka sani, bari in gaya maka, APC idan ba ita, idan ba
Mutum a rantsar constitution kawai in ka rantsa sau biyu sau biyu rantsuwa sau
Suna
Abdullahi Abbas ne ya riƙe jam'iyyar
biyu.
ka ba da hujjojinka, ka bar soja.
APC ba, ba wanda zai maganin irin wa'annan yaran 'yan siyasar 2024.
Ka dungura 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 da kake magana sai dungura dungura da kake magana sa
Shekara bai fi shekara ɗaya da shigo siyasa ba. Bari ga ai Dungurawa, ai wannan bai isa ba. Mutumin da yake matsoraci, shugaban
Shugaban jam'iyyar
dungura da kake magana sa Sunusi Siraja dungurawa da Sunusi Siraja su ne maganin sa in suna so bai zuwa bare ma dubu
jam'iyyar Dungurawa, who is Dungurawa? Abokina ne Alhaji. Ai waye Dungurawa? Who is Dungurawa? Bari in gaya maka, ai duk waɗannan yaran da kake gani na siyasa na 'yan Kwankwasiyan nan, yawancin su duk yaran mu ne Alhaji, ai yaran mu ne.
soja, wai in ka
Bari in gaya maka irin waɗanda suke ni yaba wadda zan yi ita wannan gwagwarmayar. Allah ya ɗorar da mu, ya ba mu ikon ci gaba da faɗar abubuwa na gaskiya, musamman da shi Zawa'ir da irin su Mujisikan Jimgau, irin su Zaharaddini Eskabara, irin su Mukutar Intini, da irin su Nura na Annabi.
yaban Abba fa yake ta yi abu da ba da Garko. To wannan muna jin daɗi kuma muna da alaƙar soja wallahi aiki yake mana. Allah.
‘Yan gwagwarmaya.
Duk kaga yan gwagwarmaya, kaga duk irin wa'annan mutane ne wa'anda idan mu'amalar raɗin suna, ɗaurin aure, mutuwa ta kama, duk zaka gan mu a dunkule saboda girmama juna da girmama mutunci.
Amma aka
Amma a harkar siyasa kowa ya san gidan ubansa. Abin da nake aika wa ɗan Kwankwasiya da shi shine saƙo.
Wani saƙo?
Saƙo ya tuna ranar da aka je aka rushe kasuwar filin Idi, aka rushe wa 'yan kasuwa. Kafin Kano ta mai da wannan tattalin arzikin da gwamnatin jihar Kano ta rusa na filin Idi sama da naira biliyan 1000.
Kai ma amma kai fa kake ja kai fa kake ja a je kwari kai fa kake ja a je kwari a je kwari.
Biliyan biliyan ba fa biliyan 100 ba, biliyan 1000. Yau 'yan kasuwan nan sun tanadi ƙuri'u, sun tanadi kayan aikinsu, sun tanadi kaga da su da 'ya'yansu da yaransu da jikokinsu kaf, sun ce ba abin da ya haɗa su da jam'iyyar NNPP.
Wala duk kayan mu ne duk mutanen mu ne mu suka zaɓa mu za su gobe mu suke yi mutanen mu ne ƙuri'an mu ce NNPP suke yi Kano ta koma zuci.
Amma lokacin zaɓe ya riga ya zo. Kaga ai a jam'iyyar NNPP dukka ba cikanta da batsewarta, ina gaya maka ba wanda ya isa ya nuna wa mu nuna shi ba, ba wanda zai zo ya ce zai cika ma baki. Ai su suna ai yanzu ma ba dan ba su da kunya ba.
Ka san abin da ka san tunda ka san abin da abu ka san abin da abu ya ka san jama'a kun san abin da abu ya To mai girma gwamna Abba, mai girma gwamna Abba,
Bai kamata ɗan Kwankwasiya yanzu ya fito ya dinga ikirari na kallon wai zai ci zaɓe 2027 ba. Ka dalili? Bari in gaya maka shi wannan rigar ma da ka gani a jikinsa ni na ɗinka ma ita, ni na bashi ita,
Kai ka
mai girma gwamna Abba ya sa wa ɗaliban jihar Kano, musamman ɗaliban jami'ar Wudil, an bai
wallahi na bashi ita. Ya rantse ba ni na bashi ita ba. Amma abin da nake nuna maka, irin wayannan yaran a siyasa, mu siyasa ta mana komai.
Ibrahim Soja.
kuɗinsu kansu 50 za su biya naira 47,000.
Duk abin da ka sani a duniya babu abin da ban wa yaran nan ba, amma siyasa ta haɗa mu. Amma Allah zai kai mu
Ɗalibai fensho
Zawa'i.
2027, injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso in kai masa zancen Ganduje ya san waye Ganduje.
gwamna ya ƙara sa naira biliyan 5 domin ci gaba da biyan karatu a jihar Kano.
Kaga Ganduje, tun da Allah ya halicci
Wannan ayyukan su sa ba za mu manta ba mu ci zaɓe.
Yana yana baka labarin shirin Ganduje.
tun da Allah ya halicci Ganduje a duniya, abin da isa Allah yake ɗaga Ganduje yake daraja shi, yau shekarar Ganduje 50 bai taɓa fashin azumin Alhamis da Litinin ba.
To ya ruwan Allah da azumin sa yana cutar mutane, yana ɗiban dala.
Ganduje a kullum yana ciyar da ya masu buƙatar cin abinci sama da mutum 1000 a Kano kullum.
Ina ruwan Allah da ɗiban dala? Yana haka yana cusawa. Eh, Kabiru, ka ɗebo haƙƙin mutane ka cusa nan, ka cusa nan, ka yi babbar riga kai haka, ko kuma kana azumi, mutane da yunwa, ka yanke albashin ma'aikata, ka yanke
Kana ji na? Amma duka kalamai da yake iya faɗa, yake cewa shugaban jam'iyyarmu ya yi faɗa ya ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya kada ma Allah ya kiyaye. Wannan abu a siyasance ya kai mutumin da ya kalli Allah subhanahu wata'ala yake
Zawa'i.
haƙƙin yan fensho, kuɗin fenshinoni ba su biya ba, fensuna da yaki ka
cewa da Allah cewar wai ya rabu da isa Allah ya yi kaza, wai ya zai layi.
Soja, tsaya
To bari in gaya maka, siyasa in kun shirya mun shirya.
riƙe haƙƙinsu, filaye na talakawa ka riƙe.
Kowaye a jihar Kano, bari in gaya maka, kowaye a jihar Kano ba wanda muke shakka.
Zawa'i ya ce in kun shirya sun shirya. Soja, soja, tsaya to ka ji mana.
Za ku fito, za mu fito, za mu dasa bamabamai na siyasa, za ku dasa.
Da ƙuri'a, da ƙuri'a, da ƙuri'a, da ƙuri'a,
Kuma rigima ce da rikici tsakanin mu da ku da Amerika da Rasha.
da ƙuri'a. Rigima kama da black, rigima kama da black kan
Na rantse da Allah ni ne shugaba, ai Zawa'i, ni ne shugaba,
Soja,
rigima kuma da black
ni ne shugaba.
soja,
wannan ta yan media
Wannan riga ma ka gansa ni na bashi darajar siyasa, ni na dinka wa ita wallahi.
Zawa'i, Zawa'i to masu
Wannan riga ta ce na bashi,
Ya ga nan malamai,
kallo
ni na bashi wannan riga.
ya ga nan malamai, ya yi kuɗi, ya yi gwamnati, ya ci ya yi ya samu dama
Ai kaga, bari in gaya maka wani irin kuɗi. Ai ni ba nuna kuɗi ba, ni ba suna na Ibrahim Soja Kantin Kwari.
Bari in gaya maka a ƙarshe Muna yabawa.
Soja, tsaya. Ƙarshe akwai wani saƙo.
Saƙo na ƙarshe shine Na,
Akwai wani saƙo.
Ga karatu.
Ina jin ka.
Zawa'i.
Dan malamai.
Ina jin ka, ina jin ka.
Masu kallo, bama bamai kenan.
Na.